Na fara haɗuwa da Sule Yola ne a lokacin da yake zaman gidan yari na kwanaki 40 saboda samunsa da laifin kwartanci. Alƙalin da ya masa shari'a ƙwararre ne kuma fitacce, kodayake an soke hukuncin daga baya, amma sai bayan da Sule Yola ya shafe zamansa na kurkuku. Daga baya muka sake haɗuwa da shi a wajen gasar wasannin da akan shirya na rundunar soja, inda ya sake shiga aikin sojan da wani suna na bogi, bayan an sallame shi daga soja tun da farko sakamakon samunsa da cutar kuturta. A wasannin da aka yi, ya shiga gasa biyu, ɗaya dambe inda ya buge kowane abokin hamayyarsa da suka kara, ɗayan kuma tseren gudun fanfalaki ne wanda aka soma tun daga ganuwar gari har zuwa tashar jirgin ƙasa, inda a cikin gasar ya tserewa abokan hamayyarsa da kimanin rabin nisan tseren. Bayan kwana 14 da daddare sai aka wata iska mai ƙarfi ta afkawa tashar jirgin ƙasa, inda ta lalata gaba ɗayan ƙofofi da tagogin gidan waya da ke tashar. Amma kuma daga baya an gano cewa ɓacewar abubuwa da dama da ke cikin akwatunan wasiƙu, ciki har da fan 25 da zinariya. An gudanar da bincike mai zurfi an kuma kama mutane da yawa da ake zargin hannunsu wajen satar da aka tafka, amma ba a sami wani sakamako ƙwaƙƙwara ba. Har an fara mantawa da al'amarin, ran nan sai wani soja mai suna Isa Bauchi ya kawo mini ƙarar Sule Yola akan wasu kuɗi fan 5. Na tambaye shi dalilin yadda aka yi, ya yi shiru. Na matsa masa tare da yi masa bayanin cewa na san shi na kuma san wanda ake ƙara. Albashin kowannensu bai kai fan 2 a wata ba. To ya za a yi ya kawo ƙarar Sule Yola akan kuɗi fan 5? Jin haka fa sai Isa Bauchi ya kada baki ya ce, a ƙashin gaskiya ainihin adadin kuɗin nan fan 10 ne, kuma su ne rabansa na kuɗin da aka samu daga satar nan da aka yi ta gidan waya. Wannan dalili ya sa jami'in da ke kula da soja ya kori Sule Yola daga aikin sakamakon rashin gaskiya, kuma aka ba da umarnin kama shi a duk inda aka gan shi. Domin haka ne ma aka tura 'yan sanda uku neman sa, suka nufi kasuwa inda aka samu labarin yakan je. Abinka da gidadawa marasa dabara, maimakon su yi amfani da ƙwarewa wajen kama shi sai suka riƙa bin rumfa-rumfa suna tambayar Sule Yola. Gogon naka yana hango su sai ya fara gani nan, kada ku ji tsoro, ku zo ku kama ni. To, sanannen abu ne kowa ya san Sule Yola kuma ina shakkarsa, wannan kuwa bai rasa nasaba da yadda ake tsoron sharrinsa da ƙarfin asirinsa. Amma duk da haka ya biyo 'yan sandan nan uku zuwa ofishin Rasdan, wanda ya ce ku tuhume shi akan duk abin da ya faru tun farkon zuwansa nan. Ga tattaunawar da ta faru tsakanina da Sule Yola a binciken farko wanda za mu yi amfani da shi a kotu. Na ce ya sunanka? Ya ce Dutse. Na ce me yasa akan kira ka da Sule Yola? Ya ce wannan shine sunana lokacin da nake lardin Yola. Akan kira ni da Tom a lardin Kano, akan kuma kira ni da Bram a ƙasar Borno. Domin bai dace ba mutum ya kasance da suna ɗaya tal. Na ce ana tuhumar ka da kutse a gidan waya da sauransu, ana kuma tuhumar ka da satar kwalabe biyu na giyar Kyaftin a ranar 17 ga watan Agusta, da satar zani da kwalbar miya ta Worcester daga mataimakin kuku na Rasdan a ranar Asabar da ta gabata, da sayar da dogayen sandunan waya guda uku da sandunan ƙarfe ga Audu Maƙeri, da satar gidan sauro da kwalbar magani Sparklet na likita kwana 2 da suka wuce. Ya yi wuf ya ce a'a bana cikin wannan. Na ce me yasa? Ya ce domin a daren Samanja ya tura ni cikin gari don lura da tafinta da shi Samanjan ke zargi na neman ɗaya daga cikin matansa. Wato baka cikin bariki kenan a lokacin, in ji ni. Ya ce eh, ni fa koyaushe ina wajen bariki, domin duk wanda ke son satar wani abu yakan zo wajena ya roƙe ni in yi masa, domin ba kowa ke da wayo da basira ba. Sau da yawa Samanja kan tura ni sata, kai ya ma taɓa sa aka rage mini matsayi saboda na ƙi. Da ni da shi da Isa Bauchi duk mun shiga lamarin satar da aka yi a gidan waya. Ni a lokacin ma tsirara nake saboda asiri. Na shafa jikina da mai. Ba mu da fitila, ga duhu, amma da yake ruwa ake tafkawa, ga tsawa da walƙiya, haka muka ci gaba. Ni na shiga na miƙo wa Samanja kuɗin, Ya karɓa ya ce zai binne a filin da ake koyon harbi na mita 300. Ban samu ko taro daga cikin kuɗin ba. Wannan ya sa na ɗauki alƙawarin yanka maƙogwaronsa a lokacin da ya dace. Ba na shakkar komai, zan iya guduwa cikin sauƙi lokacin da aka sallame ni daga soja. Amma ganin 'yan sanda sun zo kama ni a kasuwa, sai abin ya ma bani dariya. Amma duk da haka na biyo su. A taƙaice dai Sule Yola, wanda aka fi sani da Dutse, wanda kuma akan kira da Tom ko kuma Bram, ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da shi. Banda batun satar gidan sauro wanda ya ce an hana shi shiga saboda wani uzuri na daban. A sakamakon haka, Sule Yola, Samanja da Isa Bauchi an gurfanar da su a gaban babbar kotun lardi. Bayan an tura su kurkuku, sai ran nan Yari da ke lura da gidan ya zo ya samu Rasdan ya shaida masa cewa shi fa ba zai iya ɗaukar nauyin tsare Sule Yola ba. Saboda kowane dare yakan juye ya zama ɓera, ya fita ta tsakanin sandunan ƙarfen da aka datse ƙofar ɗakin da suke ciki. Wani abin mamaki kuma shine yadda fursunonin da ke ɗakin tare da shi suka tabbatar da hakan. Akwai wani babban magatakarda na kotu a wurin. Take ya ce, ni ban yarda da hakan ba. Ba shakka wannan shari'a ita ce mafi ban mamaki da na taɓa gani ta fannoni da yawa. Kotun ta cika maƙil da 'yan kallo waɗanda suka halarci zaman don kawai su ga Sule Yola, wanda ya shahara wajen asiri da surkulle kamar yadda suka ce. Jim kaɗan sai aka shigo da shi, ya tsaya tsakanin gandurobobi guda biyu, hannuwansa cikin ankwa. Lokacin da aka buƙaci ya ba da shaidarsa, sai ya ɗaga hannayensa guda biyu cikin ladabi, ya cire ankwar da ke hannuwansa a hankali ya ajiye ta akan tebur. Sannan ya ci gaba da nuna irin rawar da shi, Isa Bauchi da Samanja suka taka a fashin gidan waya. Bayan ya kammala bayar da shaidarsa, sai ya koma baya, ya ɗauki ankwar da ya ajiye akan tebur ya mayar a hannunsa ya yi shiru. Ganin haka sai Rasdan ya matso daidai kunnena ya ce, shegen sama. Dama ankwar fa ba a kulle take hannunsa ba, barazana ce kawai. A taƙaice dai an wanke Samanja, Isa Bauchi da Sule Yola kuma an same su da laifi. Kafin yanke hukunci sai da alƙali ya tuna da maganar ɓacewar wasu kuɗi masu yawa daga sansanin soja da ke Borno lokacin da yake aiki a lardin. Domin haka ya aika wa Rasdan waya don neman sunayen masu gadi a ranar da aka yi satar. Amsar ta dawo da cewa akwai Mamudu da Kacalla da kuma Bram. A ƙarshe dai aka ɗaure Isa Bauchi shekara 2, Sule Yola kuma shekara 3 a kurkuku. Kafin a fita da su sai da alƙali ya umarci Yari da ya tabbata ya kira maƙeri ya haɗa sarƙa mai ƙarfi da sarƙafe idon sawun Sule Yola domin kar ya sake suɓulewa kamar yadda ya suɓule da ankwa a gabansa. A cikin daren nan, kamar yadda muka ji daga baya, Sule ya shaida wa abokan zamansa na kurkuku cewa, ina fatan zan zauna kwanaki kaɗan a cikinku domin shirye-shirye na na yanka maƙogwaron Samanja. Na ji an yanke shawarar ɗaure ƙafafuna da sarƙoƙi, amma wannan ba komai ba ne. Zan bar ku gobe, amma don Allah ku sanar da Samanja cewa tabbas zan ziyarce shi, kuma ita ce ziyarar da wani zai kai masa ta ƙarshe. Kashegari da ƙarfe 8 na safe muna zaune a ofis sai muka ji an yi harbi har sau biyu. Muka haɗa ido da Rasdan sai ya kada baki ya ce, Sule Yola. Can sai ga wani ganduroba a guje ya shigo yana kyarma. Ya gaya mana cewa Sule fa ya fice daga kurkuku. Ya ɓace, ya bar sarƙoƙin da ke ƙafafunsa da wandonsa a ƙasa. Da jin haka sai Rasdan ya fusata ya nuna ganduroba ya ce, ku fitar da shi. Ku fitar da shi waje ku yi masa bulala har sai ya yi magana mai ma'ana. Kuma ya gaya mana gaskiyar abin da ya faru. Lokacin da ake ɗaukar bayanan abin da ya faru sai mai rubutawa ya fara da bayan Sule Yola ya ɓace. Rasdan ya fusata ya ce, lallai za ka sha bulala nan gaba matuƙar ka kuskura ka sake amfani da waɗannan kalmomin. Wani babban abin dariya cikin lamarin shine yadda sauran fursunoni kimanin su 20 suka ta tafa hannu suna salati da sallallami lokacin da muka leƙa. Suna ɗaga wandon Sule Yola suna ya gudu ɗan iska, wallahi layar zana ya yi, kai wannan akwai shaiɗani. To, a halin yanzu dai na sa an kewaye wata gonar gero daura da kurkuku, wadda nake kyautata zaton Sule Yola na ciki. An kewaye ta kuma ana gadin ta dare da rana. Kuma na sanya kamfanin soja guda su yi ta lalubensa a ciki. Amma ina, shiru kake ji. Aka tura da mahaya dawaki zuwa garuruwan kusa, ba labari.
Ba mu sake jin motsin Sule Yola ba sai bayan kamar wata 3, lokacin da muka samu labarin haɗuwarsa da wani kwamandan soja da suka yi aiki tare a Borno. Kuma shi kwamandan bai san laifuffukan da Sule ya aikata ba. Daga ƙarshe ma har ya ba shi sule 5 sakamakon zaman da suka yi a da da kuma irin girmamawa da ladabin da ya ga ya yi masa. Duk da yake ya san cewa har yanzu ana neman sa kuma za a iya harbe shi matuƙar aka yi ido huɗu da shi, ran nan sai ga shi kwatsam a bariki. Ba tare da wata kunya ba kuma a fili ya tafi da matar wani sajan 'yan sanda ya ce matarsa ce. Kuma a gaban mijinta wanda saboda tsoron asiri da hatsabibancin Sule ya kasa magana. Dalilin da ya sa aka rage masa matsayi kenan. Ba a sake wata 3 ba sai aka yi wa wani kalasaje satar kimanin fan 50 a cikin gidansa da ke Ibi. Ba a sami ɓarawon ba, amma an ga Sule Yola a kasuwar Ibi a lokacin, kuma an gan shi da kayan sawa masu tsada. A cikin watanni masu zuwa an yi ta ganinsa jefi-jefi a wurare daban-daban. Daga baya aka sake tafka wata mummunar sata a gidan waya na Ibi, tamkar wanda aka yi a Bauchi. Aka yi sa'a aka kama shi. Bayan an tabbatar da laifin Sule Yola a wannan satar, wanda a yanzu yana kiran kansa da Mustapha, sai aka tura shi kurkuku. A hanyarsa ta zuwa kurkuku ne yake sanar da masu rakiyarsa cewa shi fa yana shiga kurkuku ne kawai don ya faranta wa Turawa rai, kuma cikin daren nan zai rikiɗe ya koma zomo ya kwana kuma a daji. Kashegari da ƙarfe 6 na safe sai aka samu rami a cikin ƙasan ɗakin da aka kulle shi. Aka bi ramin har bayan katangar kurkuku. Aka yi ihu, aka busa usur a banza. Daga baya labari ya zo an ga Sule Yola a wani ƙauye kimanin mil 15 daga Ibi, yana neman a ba shi auren 'yar wani dagaci. Da dagacin ya lura da guntayen sarƙoƙin ƙafa a jikinsa sai ya tsare shi da tattaunawa, kuma ya aiko da bayani a sirrance ga Rasdan. Aka kewaye Sule kuma aka kama shi. Ko da yake ba ni da tabbas, amma na samu labarin cewa ya sake gudu kuma an sake kama shi. Labarinsa da na ji na ƙarshe shi ne an ɗaure shi a wani kurkuku na musamman kuma an sanya masa sarƙoƙi a hannuwansa da ƙafafu, kuma aka ɗaure sarƙar jikin wani shirgegen dutse. Wataƙila hakan ta kawo ƙarshen asirinsa, domin daga nan ban sake jin labarin gudunsa ba, in ji Langa-Langa.